الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau darasi na 20 kenan a wannan shekara ta 2023 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda ta yi daidai da hijirar shugaba 1444. Za mu tashi a faɗin Ubangiji ta'ala cikin suratul Ma'ida, wallazina kazzabu, wallazina kafaru wa kazzabu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. الله تعالى ce wallazina kafaru, wadanda suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabul jahim. Allah ce waɗannan su ne ma'abota wutar jahim. Su ne wanda suka karyata ayoyin Allah, mu'jizozin da Allah ta'ala ya bawa annabawa, da kuma su ƙaryata kansa annabawan, musamman nubuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wacce Yahudawa suke ta musata kuma suke ƙaryata ta. To Allah ta'ala ce irin waɗannan da suka ƙaryata annabinmu, Allah ce mun musu tanadin azaba. To ma sai Allah ce kuma ulaika ashabu aljahim, su ne ma'abotanta, wato sun zama ƙawayen ita jahimu din. Ai al-ashab jam'i ne, mufradin sa shine sahibu. To ashabu abokanta ko kawayen ita jahimu da, saboda tsananin nanikar da za su yi mata da kuma azabar da Allah ta'ala zai musu da ita. Kuma wannan ɗaya ne daga cikin sunayen wuta, kuma kowace nau'in wuta da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani da akwai irin azabar da za ta yi da kuma irin nau'in mutanen da za a yi wa azabar. Jahimu, laza, saƙar da makamantansu. Wajen guda nawa ne? Bakwai aka ambata ko? Aljanna ce takwas ko? Wanne ne sama, wanne ne likulli babin laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maksum. Magana wuta ce ko aljanna? Wanda aka ce laha sab'atu abwabin, tana da kofofi bakwai, wuta ce. Likulli babin minhum juz'un maqsum, kowace ƙofa akwai wani yanki kaso da za a yanka a angiza su cikin irin wannan wutar, masu laifi kaza ko masu zunubi iri kaza. Allah ta'ala ka kiyashe mu da koma wace iri ce. Albarkacin shugaba ka kankare zunubanmu, ka yafe mana, ka sa mu cikin aljanna. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai wadanda kuka ba da gaskiya, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum. Allah ce kada da dai ku haramta dada dan abin da na halatta muku, wala ta'tadu. To kuma garin cin daɗi kuma ka a ƙetare iyaka. Garin kuma ƙoƙarin sai an ci halale, to kuma kar ka a ƙetare iyaka a fada kan haramu. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Lalle Ubangiji ta'ala baya son wato masu ƙetare iyaka, inji Allah ta'ala. Wannan aya asali ce cikin halatta komai da Allah ce la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu. Wannan yana nuna mana duk wani abu asalinsa halal ne, mubahi ne, sai dai abin da nasi ya zo aka ce banda kaza da kaza. To amma komai halal ne sai abin da Allah ta'ala ya cire. Kamar da aka ce dangane da Annabi Yaqub, kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, shi ma kuma aka ce min qabli an tunazzala at-taurah. To wannan Allah yana gaya mana duk wani abu da aka ce halal ne, to ba a so kuma mutum ya mayar wa kansa wannan abin ya zamto haram, inji Allah.
To kuma garin ƙoƙarin cin halaliyar abin da aka halatta mana daɗaɗa, to kuma kar wannan ya sa mu yi shishigi mu ƙetare iyaka, shine wala ta'tadu. Kai a dukkanin abu rayuwar musulmi so ake ta zamto tsakankanin abu guda biyu, shine bainal ifradi wat tafrid. Tafridi shine takaitawa, ifradi kuma shine wuce gona da iri. To kai kuma kullun so ake ka shiga tsaka tsakiya, ka shiga tsakiya, kakka gadarta kuma kakka takura, ko a halaliyan ne. An fahimta jama'a? Haka Allah ta'ala yake son mu dinga wato shiga tsakiya, kamar yadda Allah ce an halice mu daman mu al'umma ce wacce take tsaka tsakiya, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Kuma ya zo a nasi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairul umuri awsatuha, mafi alkhairin al'amura wanda aka yi su tsaka tsakiya, ba a wato yi sakaci ba kuma ba a matsa ba, an yi tsaka tsakiya. Manzo Allah ya ce Ubangiji ta'ala yana son irin waɗannan ayyuka, kuma su ne ma suka fi alkhairi, tsaka tsakiya. To Allah haka ya ce wala ta'tadu. Zaka ga hatta a addu'a Allah ta'ala da ya ce ayi addu'a sai ce to kuma kada a wuce gona da iri. Ita kanta addu'ar din kaga har manzo Allah cewa inna Allah ta'ala yuhibbul mulhina fi du'a. Allah yana son masu naci a addu'a wanda za su ta matsawa, kai ka ce za su jawo abun, amma Allah za su matsawa, su ta naci suna ta yi suna ta yi. To amma tare da haka da Allah ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, sai ce me? Innahu la yuhibbul mu'tadi. Ku roki Allah, ud'u rabbakum tadarruan, kuna masu kaskantar da kanku, wa khufiya, cikin wato murya ƙasa. Wato ana koya mana ladabin addu'a ke. To bayan Allah ya ce a roke shi kuma sai ce wala tatadu, kar ku wuce gona da iri a addu'an ma. Yanzu kawai ka ta addu'a ka ce ni yanzu dole dole Allah sai ka kai ni umara, ko yanzu dole dole yanzu in ke so Allah ka mallaka min gida yanzu nan Allah, ai kaga kai ta'addanci, itida'i. Kai dai roƙa ka jira Allah, ka bar masa, kai dai tunda ka gaya masa yaushe za a yi, to kuma wannan yana wajensa, a nan ne a can ne ya rage ku, wannan kuma na Allah ne, kai ba kada komai a ciki, sai dai ka jira Allah ta'ala. Kuma an ce ana amsa wa ɗaya, yustajabu li ahadikum ma lam yasta'jil, ana amsa wa ɗayan ku addu'a muddin bai gaggawa ba. Wace ce gaggawar? Inji manzo Allah ce ya qulu da autu wa lam yustajab li, na roƙa na roƙa har yanzu shiru. Wani ya ce na kai tarbiya bu biyar ina ta ja ya latifu, har yanzu ban shiru kake ji. To annabi ya ce kai haƙuri, kar kai gaggawa, kai dai ci gaba da ja, za a amsa maka insha Allah. To wannan shine Allah ya ce wala ta'tadu, kada mu ƙetare iyaka a komai. Ba a so a ƙetare iyaka komai, ana so a yi wato bainat tafrid wal ifrad, kamar yadda na faɗa, a shiga tsaka tsakiya. An fahimta? Ko mutum ne Allah ba shi daraja, to ka garin ko kana kinsa, to ka ba shi darajar da Allah ya ba shi. To kuma sannan ka garin ba shi daraja ka kai shi inda bai je ba, kai ka tsaya tsaka tsakiya. Kar kuma garin a bai kai nan matsayin ba dole ya zo kasa, kuma sai ka tawaye daraja kuma ka ci mutunci, to nan ma kuma dai matsala ne. Saboda girmama abin da Allah ya girmama wajibi ne, kamar yanda ya zo a nassin ma manaka Allah an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Aka ga Iblis, me yasa baka yi sujada ga abin da na halitta da tafin iko na ba? Wannan ya nuna shi tunda Allah ya ce ma khalaqtu bi yadayya, wannan idafa ce Allah ya ta tashrifi dan a girmama Annabi Adam wanda na halicce shi da tafin iko na, kamar da kaina. Kaga wannan an yi idafa ce ta tashrifi, ta a girmama shi. To tunda Allah ya girmama shi, dole sai ka girmama shi, baka da wani zabi. Duk abin da Allah ya girmama shi, to kai ma dole ne ka girmama wannan abin. An fahimta jama'a? To wannan shine faɗin Ubangiji wala ta'tadu, kar mu keta da iyaka, inna Allah la yuhibbul mutadin. Allah ta'ala baya son masu keta da iyaka.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Wa kulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiban wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun. Allah ce haka nan ku ci mimma razaqakum Allahu, daga abun da Ubangiji ta'ala ya azurta ku da shi, halalan tayyiban, Wato Allah ya halatta muku shi kuma ya dadada muku shi, ya zamto halal a gare ku kuma mai daɗi. Wattaqullaha allazi antum bihi mu'minuna, ku ji tsoron Allah nan ko ku kiyaye Allah nan da antum bihi mu'minuna, ai antum mu'minuna bihi, wanda kuka yi imani da shi, to ku kiyaye kanku da shi. Wannan aya har yanzu ita ma dai asali ce wajen halatta komai, tunda Allah ya ce kulu mimma razaqakumullahu, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku. To kowanne abu asalinsa kawai halal ne, komai, tunda Allah ya ce kawai a ci, ba wani wanda zai zo ya ce ma banda kaza da kaza, sai dai idan nassi ne. An fahimta? Sai dai nassi ne zai ce ma to kaza haramun ne, banda nau'in abinci kaza, amma tunda aka ce a ci, to duk ƴaƴan itatuwa sun halitta ka ci kowanne iri, sai dai idan nassi ne ce banda kaza. Haka nan dangin nama, kowanne nama ya halatta ka ci, sai dai wanda Qur'ani ko nassin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Annabi ya nassanta qarara cewa banda nau'in nama kaza ko dabba kaza, amma kowanne iri ya halatta a gare ka fi a asali kenan, sai dai wanda Qur'ani ya zo ya ware maka. To Allah ta'ala ce ku ci halalan wanda aka halatta. Nabi Allah ce kuma tayyiban, wannan ya nuna cewa ashe duk abin da aka halatta mu ci mai daɗi ne, duk abin da kuma aka haramta kan mu ci to wannan bai da daɗi. Daɗi din yana cikin abin da aka halatta. Lafiya da daɗi tana cikin duk abin da Allah ta'ala ya halatta. Abin da aka haramta shi kuma to babu daɗi a cikinsa, kuma sannan babu lafiya a cikinsa. Kuma duk wani abu da kaga Allah ta'ala ya haramta shi to ba da banza ba ne, ba da banza ba ne. Kar mutum ya ji an ce an haramta dangogin nama kaza ko dabbobi kaza ya zaci cewa kamar haka kawai ne. Duk da cewa Ubangiji ta'ala shine mahaliccin kowa da komai, yana da iko nakalan kawai ya ce kaza banda kaza ka a ci kaza. Ba ga banu Isra'ila ba, ina mai daɗin aka haramta musu. Eh, mai daɗin da suka saba saboda kangarar ya kace to daga yanzu an rufe, an haramta ka ku ci kawai, ko da ba wata illa, dan Allah ya nuna shi Allah ne, Allah taka tayi aiki, na haramta muku kawai. Wanda ya ci in danke shi da azaba, wanda kuma ya haƙura shikenan. To da haka Allah ta'ala ya ce kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba wattaqullaha allazi antum bihi mu'minuna, ku kiyaye ubangijin nan da kuka yi imani da shi. Wannan aya aka ce ta sauka ne a dalilin wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ce sun kai mutum 10. Akwai sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Aliyu, akwai Miqdad ibn al-Aswadi, akwai Ma'aqilu, akwai Salim bin Abi Huzaifa. Gashi nan dai mutum 10 ne cikin sahabban manzon Allah, haddasa Abdullahi bin Umar da Abdullahi dan Mas'ud, su Salman al-Farisi. Ina ga ma na irga 10 da waye da wayo suna zuwa a hankali. To wayannan goman aka ce su ne wata rana da manzon Allah ya wa'azi, wa'azin da sai da aka jikage manya da hawaye sharaf sharaf saboda razanar wadda manzon Allah yayi a cikin wannan wa'azi din. An ce a ƙarshe ma ai manzon Allah ya irin wannan wa'azi ko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa'azana mau'izatan wajilat minha alqulubu wa zarifat minha aluyun. Cewa manzon Allah yayi wani wa'azi wanda zukata suka girgiza, suka tsorata, sannan kuma idanuwa suka kwaranyar da hawaye. Sai hadda sai sahabbai sai da suka ce manzon Allah ka annaha mau'izatu muwaddi'in, ya Rasulullah wannan wa'azi sai ka ce na mai ban kwana, tana ganin kamar ban kwana manzon Allah yake musu. To irin wannan wa'azin manzon Allah ya musu, shikenan wannan goman sai suka ware. Yawa na goman gashi shine Usmanu dan Maz'un. To sai suka tafi gidan Usmanu dan Maz'un, sai suka je suka yi mitin. To daga yanzu in dai har muna son mu gamu da Allah lafiya inda za mu yi, to sallah ba kama kafar yaro, azumi kullum ma azumi za mu na yi ba ranar banza. Suka ce kuma daga yanzu ba mu ba wata tufa, mun daina sa wata tufa, kawai sai dan alawai ko za mu dinga sawa. Sannan kuma duk wani abu mai daɗi, abinci mai daɗi mun haramta, ba mu ba shi, ba ruwanmu da nama, ba ruwanmu da maiƙo, ba ruwanmu da ɓargo, ba ruwanmu da romo, duk.
Duk wani abu mai daɗi babu mu babu shi, mun daina ci. Kuma sannan daga yau ba mu babu kusatar iyali. Kai ba kusatar iyali ba, shimfiɗa mai laushi ma babu mu babu kwanciya akan. Haka suka yi mitin. Suka shirye za su yi haka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labari. Kai bayan ba kwanciya a shimfiɗa mai wannan ma suka ce za su yi wa kansu dandatse. Ko? Eh, me wane mene wanda ake wa irin karnuka ɗin nan. Yawwa, wannan za su yi dan amma kauda ita sha'awar baki ɗinta. To da manzon Allah ya ji, sai manzon Allah ya hana su. Manzon Allah ya ce, ai na fi ku jin tsoron Allah kuma na fi ku alkhairai, amma ina yin azumi wani lokacin kuma sai in sha ruwa, kuma ina qiyamul laili wani lokacin kuma sai in sarara, in dan kishin gida in yi bacci. Duk da dai baccin irin na manzon Allah ba irin namu ba ne. Haka ya zo a cikin hadisi, Nana Aisha ta ce manzon Allah ce tanamu aina ya wala yanamu qalbi, idan ne suke rintsawa amma ita zuciyar bata bacci, kullun a fadake take. To kuma da ai wannan zaurance ne, in zuciya tana fadake sai to ai ido ma yana fadake kenan, yana fadake, saboda fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ai daman ba ido ba ne yake gani, zuciya ce. Ba gani wani sai ka ganshi ya ganka sai ku yi kiliya, wani kana gani na ka kika kula ne, ce wallahi ban ganka ba. Idan ne je zuciyar bata harba ba. Eh, a nan na'urar take da gilas din da zai gano wani. To kawai amma in idanuwan suka je su babu zuciyar to ba za ka gan shi ba. To dan haka sai manzon Allah ya gaya musu, kuma ya ce manzon Allah salatu wassalam yake ce kuma ni ma ina kusatar iyali. Da haka manzon Allah ya hana su, ya ce famar ragiba an sunnati falaysa min. Annabi ya hana su ifradi, wato tsanantawa ta yawa da takashufin yayi yawa, sai manzon Allah ya ja musu linzami ya dawo da su ƙasa. Da wannan din ma za ku samu Allah ta'ala. Eh, ku tsaya iya halaliya. An ce wannan aya sai ta sako a dalilin wannan yunkuri da sahabban manzon Allah 10 suka yi. Sai Allah ya saukar da cewa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun. Ku ci sannan ku ji tsoron Allah da kuka yi imani da shi kawai. Da abin da yake halal ne a shi, mai daɗin ma in ya samu bismillah. Amma kada kuma kamar da aya ta gabata a yi shishigi garin cin halaliya ko kuma garin cin mai daɗi a wuce haramun. Allah kai mana magani. To aka ce a dalilin wannan yunkuri na waɗannan sahabbai 10 wannan aya ta sauka. Da haka kenan abin da ake buƙatar mu shine a shiga tsaka-tsakiya kamar da muka yi bayani. Ana ta ibada kuma ana ɗan hutawan ma. Eh, na gaya mana jiya cewa Imamu Ali ya ce jikkunan mu ma suna da haƙƙi akan mu. To ba shi ba ma, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗa a cikin hadisi. Ko waɗannan da manzon Allah ya gaya musu to ya tabbatar musu ce ai jikkunan kuma suna da haƙƙi a gare ku. Kace kullun azumi zaka yi da rana kenan, da daddare kuma ka kama qiyamul layli kana tai, sannan dan nama naman nan ma da dan maiko maikon nan babu kai babu shi koda ya samu. Eh, da ta shi kun yayi yawa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sisita musu al'amura. To shine wannan aya ta sauka jama'a. Na'am.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهلكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
To an shigo kuma wani sabon karatu, kaji Qur'ani kenan. Ana wani labarin sai a bari sai a kama wani. To nan kuma za a shiga cikin abin da ya shafi har yanzu hukunce-hukunce na wasu al'amura da suke gudana a tsakaninmu ko a rayuwarmu ta yau da kullum, wato sha'anin abin da ya shafi rantsuwa. Wallahi sai na yi kaza, wallahi ba zan yi ba, eh wallahi mana, a'a wallahi. To irin wannan hukunce-hukuncen za a yi bayani. Allah ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratu it'amu asharata masakin min awsati ma tudimuna ahlikum aw kiswatum aw tahriru raqaba Wa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyam zalika kaffaratu aymanikum idha halaftum wahfazu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Allah ta'ala ke cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi. Allah ba zai riƙe ku da laifi ba da zinubin rantsuwar da kuka yi ta ta sibil da baka a harshenanku. Allah ba zai kama ku da wannan ba. Kaga an mana rangwame kenan. To za mu zo mu ga wacce ce irin wannan rantsuwa ta sibil da baka. Ita ce yaminul lagawi. Allah ce to ba zan kama ku da wannan ba. La yu'akhidhukum Allahu bil lagawi fi aymanikum. Walakin sai dai yu'akhidhukum bima aqattumul aymana ko aqattumul ayman. Wasu sun karanta da tashdidi, wasu kuma babu tashdidin, wato da tasili kenan ko takfifi. Da haka sai Allah ta'ala ce sai dai yu'akhidhukum, Allah ce zan kama ku da zunubin ma aqattumul ayman, wato abin da kuka kudurta, kuka kudurci rantsuwa akan sa bisa niyya, ka kudurci rantsuwa akan abin, kai rantsuwar. An fahimta? Ba wacce ta dinga sibicewa daga bakinka kana ta rantsewa ba, kana wallahi tallahi billahi, a'a, wacce kai musamman kai ta, ka kudure ta, ka kullata, wallahi sai na yi kaza, ko wallahi na rantsi da Allah ba zan yi kaza ba, ta musamman kai ka kudure ta, ka kullata, ba sai cewa sai ba wannan hankalinka yana jikinka. Allah ce to irin wannan in aka yi ta kuma aka kuskure, wato aka warware ta kuma ba a yi kafara ba, Allah ce to zan danki mutum akan ta. Walaki yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fa kafaratuhu. Idan ko mutum yayi rantsuwar zai yi sai ya ƙi, ko yayi rantsuwar ba zai yi ba sai yayi, amma kuma wannan rantsuwar mun aka dace yayi ta bisa niyya da ƙuduri, Allah ce to sai yayi kafara in baya san in danke shi da zunubi. Ya zai yi wannan kafarar? Allah ce fa kafaratu, kafararsa shi wanda ya rantsuwa mun aqada, it'amu asharata masakin, ciyar da miskinai 10, min awsadi ma tudimuna ahlikum, daga tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalinku. Duk da ita min awsadi ɗin nan akwai maganganu akan ta. Min awsadi ma tudimuna ahlikum, wanne ne tsakatsakiyan? Zamu zo mu bayani. Min awsadi ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum, ko kuma in ba ciyar da miskinai 10 ba to tufatantar da su, ka samu miskinai 10 ka musu dinki. Malam Shaibi ya kace tab, wato kaga gwarar abincin ko tunda da man za a dafa sai ka ware na 10 a ciki kenan, kawai sanwa ce za ta daɗi kenan. Daga lamba kaza zuwa lamba kaza na tukunya. To min awsadi ma tuyuna alikum ko auki tuwatum aw tahriru raqaba, ko kuma yantar da bawa wanda aka mallake shi bai da iko, ka siye shi ka yantar da shi fi sabilillah. Amma mumini, abin da yasa nan ba a ce raqabatin mumina ba, iktifai aka yi, an ga mai can a baya ana ta ma bayanin idan yantarwa ne to za a yantar da bawa mumini ko baiwa mumina. Tahriru raqabatin mumina kamar da ya zo a cikin kafarar kisa ko da Allah ta'ala yake cewa wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ali illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina. Kaga an ta bayanin mu'mina. To dan haka wasu malaman suke ganin cewa babu izina ga yantar da kafira ko kafiri, bawa ka siye ka yantar da shi. To wannan ai an yi menene, ja ya ɗauko ja ya ɗauki, da haka ba kai wani namijin ƙoƙari ba. Duk da kuma akwai malaman da suka tsaya haikan suka ce ko shi za a yi kuma an yi kafara tayi. To amma ba wannan rikice-rikicen nasu muke ba. An bayyana tun da yanzu ma asalan ma ba kasuwar bayin nan, za mu wuce karatun nan. To fa kafaratu idamu ashati masakin min awsat ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Faman lam yajid, wanda kuma bai samu damar yin ɗaya bisa ukun nan ba, ciyarwa, yantarwa, temi tufatantarwa, bai samu damar yin su ba, to fa siyamu salasati ayyam, yayi azumin kwana 3. Fa siyamu salasati ayyam.
Zalika kafaratu aymanikum idza halaftum. Wannan ita ce kafarar rantsuwa ku, inji Allah ta'ala, idan kuka rantse za ku yi ba ku yi ba, ko kuma ba za mu yi ba kuka yi. Zalika kafaratu aymanikum idza halaftum. Sai Allah ce wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsarantsan ku, inji Allah. Ya ne kiyaye su? Shine su malaman ma suka ce gaba ɗaya ma kar a dinga rantsuwar. Rantsuwar ma ma'ana wa fa ku kiyaye, ku daina yi. To kuma in zaka ce mu ce to ya zami da man kana halifan fali habibillah. Annabi ce in zaka rantsi ka rantsi da Allah, kaga ai akwai rantsuwar. Eh? Su ce suka gaba ɗaya ma wa ba zo ai ma da kuma tana nufin kar ma ayi rantsuwa. Wasu malaman suka ce a'a, wa ba zo ai malakum ma'ana ku daina zama almubazzarai wajen yawan yin rantsaran. Wasu kuma suka ce a'a, dufa ba wannan ake nufi ba. Abinda ake nufi da wahfazu aymanakum, idan mutum yayi rantsuwa mun akada kafara ta hau kansa, wato ya cika abin da ya rantsuwar a dalilin sa, ai kafara ta hau ko? To ma'anar ya kiyaye rantsuwar shine lalle fa ya tabbatar da yayi kafaran nan, kar yayi sakaci. Dan ka san ana yin sakaci a wannan zamanin ko ba kai ba? Mutum gahi ya kulla rantsuwar da niyya kasdan zai yi ta da niyya, amma kuma a ƙarshe sai ya ƙin kafara, kuma kafara ta hau kansa. Ya rantse da niyya zai yi, ya ƙi. Ya rantse da niyya ba zai yi ba, yayi. Amma kawai sai ga mutum ba ruwansa ya shantake ga allafke. Yanzu wani irin rantsarantsan nan azumi, in azumin ne ma aka biyo uku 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 uku, wani an biyo ya fi cikin tirela, inda abun a gani ne da ido azumi. To Allah ce wa hafazu aymanakum. Kadhalika hakanan yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Ubangiji yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tashkuruna, ba da banza ba dan mu gode wa Allah da ya datar da mu ya nuna mana hanya wacce take mai billawa shiryar da mu. To jama'a, wannan aya tana batu akan rantsuwa kamar yadda kuka ji, kuma akwai hukunce-hukunce wanda ba ma san mu zurfafa mu shiga cikin su, saboda rikice-rikice da aka samu da saɓani na malamai akan kowace kusan gaba a wannan aya. To amma dai za mu gane cewa wannan aya ta zo mana da rantsuwa kala biyu. Ɗaya ita ce wacce aya ta fara da ita, la yu'akhidhukumullahu bil lagawi. Na biyu kuma walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Daga nan za gane ashe rantsuwar kala biyu ce. Akwai wacce in an yi ta ma babu laifi, ko da ba mata kafara ba. Akwai wacce kuma in ba mata kafara ban an yi, an yi laifi. Wacce ce ta lagawi? Ita ce ta subul da baka na harshe, wacce yawanci muke yi ko? Wallahi haka ne, kawai za ta faɗo mutum. Eh wallahi, eh mana wallahi. To irin wannan ta subul da baka ce, Allah ya sauke mana nauyinta. Eh, ko ba bisa kuskuren aka yi ta, to ba laifi a wajen Allah, ba kafara. To amma wacce ka kudura ana zaune haka kawai lamun lafiya, ko da iyalinka ko da abokananka ko da al'ummar da kuke tare, mutum ya yi rantsuwa bisa niyya ya kudurta ya ce wallahi ba zan yi kaza ba, wallahi ba zan tafi ba, wani zo mu tafi, wallahi ba zan tafi ba, kuma sai ya tafi, to kafara ta hau. In baya son kafara to kai ya tafi. Imana wallahi sai na je ni, kuma sai ya kiyaye ji, to kaga kafara ta hau. In kana son ka kafara ta hauka, to tashi zaka yi ka tafi. Eh, ko ana ruwa dan kafara ta zo daga kanka. To irin wannan idan ta zanto mun aka da, to ita ce wacce bayani yazo. Ita tunda wacce ta lago ce ba wani hukunci akan ta, illa dai kawai istighfaran da ake za su yi ambaliya da ita insha Allah. An fahimta? Eh, wannan yawan istighfarin da ake to irin su yaminul lagawi su wace ce duk za ta tafi da su. Amma mun aka da ko kai istighfari har yanzu dai sai kai kafara tana kanka. To shine aka gaya mana inda za a yi kafaran nan, Allah ta'ala ya faɗa dalla dalla. Na farko shine za a samu miskinai guda 10 a ciyar da su. Waɗannan miskinan da za a ciyar, yaya za a ciyar da su? To nan ma mas'ala ce ta rikici tsakanin malamai. Wasu sun tare akan cewa muddi ɗaya ne za a ba kowanne miskini, ka tara mutum 10 ka ba su. Kuma miskinan da ake nufi ba almajirai ba masu bara, a wannan ka ba su nasu.
Sannan kuma ka samu miskinai na daban magidanta misali. Wani a unguwan nan gajiyayye ne, miskini ne, yana buƙata ɗaya, wancan ma biyu, na can ma uku, na kwanan nan haka zaka irga. Yawwa, kakka tara almajirai kai dabara ka dan sassan musu. Wannan ai daban ne dama. Wannan ai ko ba ka fara ai dama ka dan san musu da in aka samu dama ko. Yawwa, an fahimta? To wasu malaman kuma suka ce a'a, muddi biyu ne za a yi, muddun nabi biyu ne, kowanne miskini za a bar shi. To amma mafi yawancin kafarori da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin nau'in ciyarwar, ai ana batun muddi ne ko? Muddin ne ake koda a batun wato azumi ne, muddi ne guda ɗaya amma irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma har yanzu ciyarwar sai aka ce abin da za a ciyar ma aka ce min ausadi, tsakatsaki. Wasu malaman suka ce a ausadin nan ba tsakatsaki ba ne, a mafi kyau, mafi alkhairin gangariyan abincin da kuke ci da shi za a da zamanin manzon Allah wasu malaman suka ce gurasa ce da zabibi, wato shine busasshen inabi. Wasu ma suka ce a gurasa da nama. To kaga mu ma yanzu wanne ne mafi zababban abincin mu? Haba malam, a lokacin ma annabi ana ai akwai sha'iri a can, duk da dai ta yi kama da shinkafa ba shinkafa bace, amma ai nama gabe ki da ita. Sai ka tsallake nama ga balangu kakaji, ai su ne mafi alkhairin abincin mu. To kaga da su zaka yi kafarar, kaga kaji no zaka yi ka kenan. Gabanin miskini 10 ta su koshi, ai kaga kowa ya ce da kwale guda ɗaya, kaga akalla duk ɗaya ku ta yi 1,200 ko 2,000, kaga 20,000 kenan duk rantsuwa. Kaga inda ana kafaran nan ai gaba mutum ba zai sake ba. Dole zai dinga kardado, yaya za a yi rantsuwan nan, mutum ko ba zai dinga sakatta ba. Gashi nan ana yi hatta a gidaje ko ma'aurata nan ma dole a kula, mutum ya rantse zai yi kaza ko zai saka ko ba zai saka ba, ko maka ire-iren waɗannan abubuwan da wasu irin rantsuwa ma wanda tuni ma malaman fiqh sun ce matar taka ta saku, irin rantsuwar da mutum zai na sakin wallahi in rana ta fito gobe sai mutum ya ce wai ya saki matarsa. To ai suka ce yujibu talaqu alama huwa hatimun, kafin goban ma ta saku, dan kai dai rana ba za ta ki fitowa ba, daga ranan ma shikenan ta saku sai ta shiga ta fara idda. Kwarai kwa, dan kai shikenan sai rana ta ki fitowa dan kan matarka ta saku. An fahimta? To da haka sai Allah ta'ala yi wannan bayani min ausadi ma tu'imuna. Wasu kuma suka ce a ba ana nufin zababbi, ana nufin tsaka-tsaki. Ba a zarmi ba kuma ba a yi ƙasa ba. Kana cin shinkafa ko ba ka ba, kila ma mara tsakuwa, in an tashi kuma ka fara sai a ce a nemo dawa. Kaga ba a yi daidai ba, sai a nemi tsakiya. In akalla in ba za ka ba da faran nan ba sai ka shiga tsakiya. Babu mara tsinta kuma ba a hatsi da dawa, sai a shiga to mai tsintar. Kaga ai an shigo tsakiya. An fahimta? To irin wannan za a yi kamar yadda aya ta sarraha mana, min ausadi ma tudimuna ahli. Kaga an ce abin fa da kuke ciyar da iyalanku, ma tudimuna ahli, irin abincin da kenan kake ciyar da iyalanka shi zaka yi kafarar da shi. To kaga fit da kai ma haka ne, mu ci shinkafa kuma mu yi da hatsi. To ai da hima ana yin tuwo kuma. To amma dai ala ayi halin kaga ga ma da kanta kusa zuwa, ita ma dai sai a kula. In za a ba da abin da zai zamto za a dan sarrafa shi, to sai a bayar da wuri, saboda daman hikimar ai a shiga cikin walwala a ranar sallah ne, wanda ba shi da shi ya samu. To ko hatsin ne mutum ya samu aka yi gangariyar, to ai bai san lokacin da zai ta ci yana son ci ba, ko ba haka ba? Wata rana mun je maulidi Gashuwa. Duk ga irin nau'o'in abincin nan na zamani, to sai ga ni irin tuwo kuma. Wato sai na ga gaba ɗaya tuwon ake ci, shinkafa ta yi kwantai. Na ce wai yau shinkafa ta yi kwantai, kowa tuwon yake marmari ne idan layin ƙwarai kwa, wanda ake murje nama a cikin miya ko. To Allah ka iya mana.
To min awsadi ma tudimuna alaikum aw kiswatum, ko kuma tufatantar da su. To ya ne tufatantar? Riga da wando kenan, za a tafi kasuwa a nemo shaddodi mutum 10 ka musu dinki. In mata ne kuma kaga hadda hijabi ko a ce hadda gele da dan kwali, ai kaga an shiga aiki. To shi Imam Maliku abin da ya ce, shi ya ce na fahimci tufatan wannan iya abin da zai sitirta al'auran mutum yayi sallah, in ka bayar da shi aka fara ta tufatattarwa to kai kafara. Kaga in namiji ne in ka bashi yadi ɗaya shikenan kai kafara, dan yadi ɗayan nan zai iya yin zani da shi, to shikenan da yayi kwarjalle magana ta kare, sunna ta tabbata, sai sallah. In mace ce kuma sai a bata gyautan da zai yi mata riga kuma yi mata mayafi. To nan in su za a bawa kafara, in kai haka to kai kafara, inji Imam Malik ya ce shi abin da ya fahimta ke. Wasu kuma fa suna gani a malamai, a duk abin da za a kira hitifa in ka bayar kawai yayi, ko rawani ne ka tara su su 10, kowa ka bashi rawani. Wasu ka ce in rigar ce ma ita kadai aka yi tayi, in kwarjallin ne shi kadai ma aka yi yayi, haka wasu suka faɗa. To amma dai in muka dawo jama'a zahirin aya tufatantarwa, ai alal aqalla dai abin da zai sitirta al'aura, an fahimta? To shine za a bawa 10. To in ba a iya wannan ba kuma shine sai a samu baiwa ko bawa mallakakke mumini ko mumina sai a yantar fi sabilillah, ka siya ka biya sai ka bar shi ko ka barta, ya sami yancin kansa ko ta sami yancin kansa, sadaka saboda Allah da Annabi. To na bawa ha 10 mana wanne a ɗaya, a ɗaya ƙwarai ka, ai saboda kuɗin yan taɗayar ma ai kila zaka ga ya girmi kuɗin abincin da tufar, duk da dai ba taɓa siyan bayin nan muka yi, amma dai alamu suna nuna haka. In zaka sai bawa ɗaya yanzu ka yantar, kila mazaje 10 miskinai zaka iya ciyar da su da kuɗin, ko kuma kai musu tufa da wannan kuɗin. To kuma waɗannan abubuwa uku da aka jera na kafara jama'a, Abu Hayyan an-Nahawi a cikin tafsirinsa Al-Bahr al-Muhit ya ce ijma'i ne na malamai kaf sun haɗu akan cewa mutum yana da zabi, ba wai tartibi ba, ba dole kai tartibi ba. An fara faɗar ciyarwa ba za ka iya ba, tufatarwa ba za ka iya ba, sannan ka je kan yantarwa. A cikin ukun nan duk wanda kaga za ka iya kawai za ka zaɓa ka darji. Duk wanda kaga kawai za ka iya, in na ƙarshen yantarwa shi za ka iya kawai kai tsaye sai ka tafi yantarwar. In kuma na biyun ne za ka iya wanda shi ne tufatantarwa sai kai kawai. In kuma a'a ba shi ba ne to sai ka ɗau na farkon wanda shi ne ciyarwa. In kuma dukka ba za ka iya ba sai Allah ta'ala ya ce to kai azumin kwana uku. To shi ma wannan kwana uku din za ka yi shi a jere ne, kamar kafara irin ta zihari, irin ta kisa da aka ce shaharaini mutatabi'aini. A zihari aka ce mutatabi'aini min qabli an yatamassa. To shi ma wannan tatabu'in yake buƙata, ukun dole ya kai su a jere. Malamai suka ce a babu tila cikin bibiyar su a cikin wannan kafara. Ukun nan in kaga dama wannan satin kai ɗaya, bayan wata ɗaya kai, bayan wata uku ko biyar ma kai ɗaya, ka dai yi uku, to shikenan ka ya sauka. In kuma kafara ta ƙara ƙaruwa to kuma azumin fa ƙara ƙaruwa yake. Can ka yi rantsuwa baka cika ba uku, can ka yi rantsuwa baka cika ba uku, a haka aka mutum sai ta irgawa. Kaga in aka samu kafara akalla 10, to kaga in miskinai zaka ciyar 10 so 10 nawa? 10 so 10 fa jama'a, miskini 100. Kaga in kowa zai ci 1000, kaga 100,000 kenan. Nan gaba ka kiyaye rantsuwar. To Allah kai ya mana. Allah ce kazalika haka nan yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah yake bayyana ayoyinsa la'allakum tashkuruna, ba da banza ba dan ku gode wa Allah. Allah mun gode ma da ka nuna mana wato ka shiryar da mu tsare-tsaren rayuwa kowanne ɓangare. Yau ka ji ana bayanin na Qur'ani, gobe a faɗo wannan wadi ko wannan babi. To alhamdulillah.
Insha Allah gobe sai mu shiga bayanin haramcin giya da caca da nau'o'inta da su tamfe-tamfe. Allah ka iya mana. To abin da zan karkare muku jama'a da shi a guntun mintuna da suka yi raguwa. Man Salisu na turo ma ina ga data bai tafi ba. Taji da safi akwai bawan Allah da ya kirawo ni. Ka san da ke kowa sabbin ne ma ni ba kula shi nake ba gaskiya yanzu sosai. In dai ana so in ga abu yawanci sai an mun magana bayan an turo. Yace da Allah in shiga in gani ga wani abu da ya turo mini wanda yana tsammanin jiya ko yau ya faru a Kano na wasu samari. Kana da shi ko? To jama'a, wato lokacin da na buɗe na ji wannan zance da wannan wauta da wannan kangara a sha'anin manzon Allah, wato sai na karasa mallaka kaina. Lokacin na can wani waje ma na dan kebe wata unguwa ina tilawa, sai na rasa ma to wai a ina ma nake karantawa ma. Daga nan dai kusan karatu ya kare. Annabi ya zamto haka kamar ƴar tsana a hannun yara, ana abin da aka ga dama da manzon Allah. To amma domin magana kan babu daɗin ji, maimaita abin da wancan na Bauchi suka yayi shi suka maimaita, suka zauna bisa siga mafi muni. Abin mamaki, na san duk ɗan salafiyan nan sun gani. In ba haka ba, lokacin da aka daddatse Maulana Aminu Wa'izi ne aka yi suka gani. Ai gani suka yi ko? Ta wannan shafukan na zamani. Wannan din ma yanda har mu ma aka turo mana aka ce mu shiga mu gani muka gani, na tabbata sun gani. Amma wallahi inda wani ne ba su ba, da duk tafsiransu sai kaji. Kuma ina juma'ar yaushe ta wuce, juma'ar can ai wannan na Baucin yayi maganganu a lokacin. Juma'a ta shuɗe baka ji kudu ba komai ba, sharu kake ji. Ba wanda a kudubarsa cikin su ya iya gwada cewa an ci zarafin manzon Allah. Yanzu jama'a fa, jama'a ku gane, yanzu ba wai fata magana bace Allah zai yi dan annabi ko ba zai yi ba, kuma ajiye wannan magana. Magana ce kawai suka shiga ta kai tsaye fito da kansu dan duniya ta ƙara gane su, wanda bai san su bai gane su. Kullum muna gaya muku maƙiyan annabi ne, mutum har yana mamaki wani. To gashi ƙarara suna ta ƙara fitowa, suna ƙara nutsawa, har suna gayyar kwamishinan shari'a tsigagge na Kano, impossible, shugaban yan bori, suna cewa ga sunan su a zo a kama su. Ƙwarai kwa, ga sunan su sun ƙara faɗa. Malam Mustafa ko ma Salisu ta da Allah a danji, ku ji da kunnen ku munin maganganun da suka sake maimaita akan manzon Allah. Ka gwada kaga wai ina ma anya ma ba lahira wace ta kusa tsayawa ko dan musulmi, anya wayannan ba ƴaƴan zina ba ne. To ai in dai mutum halaliyar manzon Allah ne, wai kuma har kafin ma ya faɗa wai annabi mai daraja, amma kuma maganar da aka zo aka yi wa annabin, to ina maganar kuma daraja a wajenka? Ai yaudarar kai ne, mai daraja ka gaya wannan. Shi yasa ko a Qur'ani yake gaya muku wajen fassarawa. Yanzu misali Allah ce mal masih ibn maryama, aina muku wannan tafsirin ko jiya ko shekaran jiya. Mal masih ibn maryama illa rasulun. Kar ka fassara ka ce masihu annabi Isa masihu da Maryam ba komai ba ne illa manzo. Kar ka fassara da wannan siga. Ha ka fassara da cewa annabi Isa dan Maryam Almasihu bai zamto ba face manzo da aka yi irin sa gabanin sa. Shikenan kai fassara cikin ladabi da kin ko baka ba. In kuma ka zo kan waɗanda suke mujrimai kamar Yahudu Nasara, ba Allah ya faɗa ba, qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in, nan kuma wulaƙanta su aka yi. Sai ka fassara ka ce ya ku Yahudu da Nasara ku ba komai ba ne, saboda a nan su kaskanta su zai. An fahimta? To a sa mana man Salisu, sa jama'a su ji. A taso ka sa da nawa man Salisu ko bashi.
Ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fiyayyen halitta, shi ma ba ma bukatar taimakonsa. Ba ma nema, babu, ya mutu ya koma ga Allah. Duk wanda ya kira manzon Allah ya yi shirka, ya fita daga addinin musulunci. To yanzu mun zama mu biyu, ni da Idris Abdulaziz. Ni kuma nan ina Kano, Idris yana Bauchi. Ni yanzu sai kwamitin shari'a na Kano ni sai ya gayyato ni. Malam Habibu ya da kai maka faɗa haka ba.
Da Allah baba ya possible ga sakon na gaggawa.
To, su biyu ne, duk wa'izai ne kuma yanzu ya ba wa ɗaya, shi ya gama yin nasa ya ba ɗan ya ce to kai yanzu mun zama biyu, ga na ukun nan shi ma. Ya can ce ɗaya a Bauchi, biyu a Kano.
Ba ma neman taimakon Ibrahim Yas, ba ma neman taimakon Ahmad Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadir Jilani, ba ma neman taimakon Usman ibn Fodi, kai ko taimakon manzon Allah ba ma so, ba ma nema, dan ba ma shi da shi. Muna neman na Allah ne kawai. Shi kadai ya ce yana iya biyan bukatu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
To, jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji abin da ake gaya manzon Allah. Annabi alaihi salatu. To, ku sani jama'a, wallahi wajibin musulmi a wannan zamanin ya dafa domin yaƙar masu irin wannan aƙida. Kuma abin da nake nufi da yaƙa, yaƙarsu da nassi, yaƙarsu da hujja, yaƙarsu da harshen da Allah ta'ala ya huwace mana. Ba mu da ikon da za mu saka ƙarfi, amma dai za mu kai matuƙa wajen ƙasƙantarwa da raddatta duk wani ɗa mai irin wannan aƙidar akan manzon Allah. Abin da yasa na gaya muku haka, ba mu muka sa kanmu ba. Wannan zantuttukan da nake yi na raddatta wayannan shaƙiyan ka, to ai ne shaƙiyan, ai shaƙi dan wuta kenan. Wa ammal ladina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiqun khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Abinda nake faɗa, wallahi ya kar wayannan ƴan salafiyyan da ƴan izalar ibada ne. Kuma ba ni na faɗa ba, a tambayi Bukhari ya biya karatu. Lokacin da manzon Allah ya yi rabiya bayan an da daga Hunain, manzon Allah yana rabiya ta ganima, sai Harquz dan Zuhairu Tamimi, wanda aka sani da Zulkhuwaisira, sai ya miƙe ce manzon Allah ittaqillaha, yace ka ji tsoron Allah, wannan rabiyar ba daidai kai ba, ba dan Allah kake yin ta ba, ba kai kuma adalci. Haka ya gaya manzon Allah, yace ka duba yana bawa manyan mutanen Najd, mu kuma yana barin mu. Manzon Allah ce inna ma ata'allafuhum sahibul akhlaqil fadila. Yana gaya wa annabi magana, annabi yana bashi amsa, ita inna ma ta'allafu, na ba su ne dan in jawo su, su abin da suke gani dukiyar, to mu ba komai bace, ba ita muke bagata. Wannan mutumi manzon Allah ya faɗi sifar sadaki daki. Wani mutum ne ga'irul ainaini, mai idanuwa cikin kwarmi ko kwarmin idanuwa, nati'ul wajnataini, mai tudun kunduguge kuma tuke, mahluqur ra'asi, mai kwalkwabo, kasul lihiyati, mai kaurin gemu. A wata riwayar shallul izari, mai dagaggen kwarjalle, kamar a yau kace mai dagaggen wando. Wai in gaya muku fuskar da ta hada 'yan salafiya da 'yan izala da Zulkhuwaisira. A lokacin da muke wannan daga a farkon shekaru, wasu ai suna ganin wasa ne.
Har da akwai waɗanda suka janye, su suna ganin an takura. Yau ba dafa wasu kuma gashi mun kwashe shekaru muna yi, kuma wannan babbar ibada ce muke yi. Babu hannunsu, babu gudunmawarsu, gashi muna yi. Akwai wanda suka bar masallacin nan suka ce za su ga yanda za a yi, saboda su suna ganin Allah ya ba su kwandala. Gashi kuma muna tai. Mu ai ba ma san roƙo ne ko kai kuka. Amma ko wannan amfin da kuke ta ake ta maganganun ta ɗin nan, inda zan faɗa a daren nan, in za a same ta a daren nan za a siye ta a kawo mana ita. Amma ba ita bace a gaban mu. Ba irin wannan gatan muke buƙata ba, mu ta tafiya mu ma mu ta gwadawa da kanmu. An gane jama'a? Ba su san cewa wannan wata ibada ce mafi girma ake yi ba. Me yasa nace ibada ce? Wannan hadisin da nake karanta muku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fusata, sai wani sahabi aka ce shine Khalid bin Walid, ya ce ya Rasulullahi banni in sara wuyansa. Annabi ya ce bashi. Da ya juya baya sai manzon Allah ce inna min di'di haza, a tsatsan wannan qaumun yatuna fi akhir zaman, akwai wasu wanda za su zo a ƙarshen zamani, ƴan uwansa, abokansa, ƙawayensa, masu irin tunani da aƙida nashi. Menene aƙida? Shine cin zarafin annabi, taba mutuncin manzon Allah, ganin annabi arha. Yace za su zo su. Ya suke? Ku tsaya fa ku ji jama'a yanda fa annabi kun saba ji, amma yau ku ji na musamman wannan riwaya. Ba fa annabi zai wasafa su ba, ba a gidan tambola ko gidan karuwai annabi zai wasafa su ba. Wannan sharrin su yafi na gidan karuwai da tambola. Dan su waɗannan munafikai ne wanda manzon Allah ce su na fi tsora cewa al'ummata. Akhwafu ma atakhawwafu ala ummati munafiquha. Abinda na fi tsora cewa al'ummata, manzon Allah ce munafikanta. Mutumin da zai sa fatar tinkiya amma zuciyarsa ta zaki. Ya nuna kamar sani a harshe amma zuciyarsa ba ta da kyau. To sai manzon Allah ce za su zo su. In kun annabi sai ce ya haqiru ahadukum salatahu ma'a salati. Dayan ku in yaga sallar su zai rena tashi. Inji annabi. A sun zo ko ba su zo ba? Ya haqiru ahadukum salatahu ma'a salati wa siyamahu ma'a azumin su, sai ka rena naka. Ka duba sallar nan ta bid'a, duk gari sai ko ina duk Muhammadawa bayan Allah sun gama sallah, su ku ana nan ana dai, sai ka raina anya ma kai azumin naka ana karɓa baka irin wannan sallah ta iya yi da takallufi da tasannu'i. Sai manzon Allah kuma ta yaqra'una alqur'ana, suna karanta qur'ani radau inji annabi, amma ce wala yujawizu hanajirahum, ko makogoransu baya wucewa ballantana yayi amfanar da su a zuciyarsu. Kuma ka kalla ana karanta qur'anin ana kangarewa, sun fi kowa taɓarɓarewa, sun fi kowa taɓara, sun fi kowa maula, sun fi kowa roƙo, sun fi kowa fakewa da al'umma, sun fi kowa barna a addinance, amma kuma sun fi kowa ƙoƙarin raurau da Qur'ani. Ta inda zaka gane cewa yanzu irin wayannan inda Qur'ani yana amfanar da mutum da yake karantawa zai ga ya annabi wannan. Ka fa aje ko da misali ba makamin annabi ba ne wannan, ka fito yanzu ka gaya wa annabi wannan. Ko ubanka ka gaya ka ce ni yanzu fa ni nake ciyar da kaina, bana buƙatar kowa, bana buƙatar cewa kowa. Ai ko ka girma kana ciyar da kanka, ubanka ya ji ka faɗa haka ya so su aransa, ba zai ji daɗi. Amma sai ka gaya annabi wannan wai shine tauhidi. Allah tsine wannan tauhidi. Annabi ya ce la in ana adraktuhum, inda zan riski irin wannan mutanen da zan yi zamani da su, inji manzon Allah. Da yake ce muku ibada ne wannan karatun da muke, to gashi annabi yana faɗa inda zan same su, inji manzon Allah ce la aqtulannahum qatala adin, da zan musu kisa irin wanda Allah yayi wa adawa. To tambayi Qur'ani wanne iri ne? Karatun yana cikin alhaqatu da Fussilat, duk sun zo da bayani. Wa amma adun fa uliku birihin sarsarin atiya Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. Mazala ce irin wannan yaƙar zan yi musu inda zan riske su. Ana ji jama'a? Ashe ka ga yaƙar masu cin mutuncin manzon Allah da annabi ce inda zan riske su zan yi kaza. Yanzu kawai da za mu faɗa da harshe da ku da za ku zo ku saurara, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe dan yaƙar wannan mugunyar, gudun kar Allah ya game mu cikin azabar, dan mu barranta mi Allah wadai, ko da ba za mu canja su ba, amma dai za mu barranta, kuma ba ɗan da ya isa ya hana mu mu ma mu faɗa. An fahimta? To wannan ibada ce. Wanda ma mutum in zai shigo ya dafa ya ibadar ya shigo ya, wallahi tallahi ibada ce. In kuma kana ganin a ai kai ba ruwanka, wane ya bu mu mun fiye rikici ne, je ka, mu muna cikin sa. In dai har wannan abin da muke rikici ne, wanda zai fito ya gaya wa annabi wannan, yanzu ka kaddara a garin nan ni ne na yi sibil da baka ne faɗo wata magana ko bisa kuskure, ba irin wannan tarahin mutunci ga manzo Allah ba, ina ga sai sun wanke kafarsu ba wajen mai mala ba, ina ga sai sun dangane da shugaban kasa sun ce a kawo musu ɗauki, a kawo musu taimako, a zo a rataye a kashe musu shi ya dame su. Duk da sai sun yi wake da suna, sai sun yi huduba ta juma'a, duk hudubar su suna ɗauka suna yada a duniya, ga babban mushriki, ga babban kafiri. To kuma yau sai Allah ta'ala yake ƙaryata su, kuma Allah yake nuna wa duniya wai su wane ne wa'annan din. Inda ana faɗan cewa magauta annabi ne, magauta annabi ne, gashi yau Allah yana ƙara terere da su, yana fito da su ka shamsi fi rabi'atin nahari, kamar rana lokacin garji, baro baro ga su da babban baki Allah ya zana maka su. In ba su munafikai ba ne, me yasa ba su Musa wannan maganar ba? Shi me yasa ba za su ce a hukunta musu shi ba? Me yasa ba za su ce a musu maganin su ba? Me yasa ba za su ce hukuma ta shigo ciki ba? Saboda me? Saboda aqidar su ce. Abin da suke kai ke. Wannan shine abin da a 'yan kwanakin da suka kaka manta ba nan ba da aka yi shiru, hatta su yaran da suka yi magana da suke kanan ba dan izala ɗaya da yi magana ɗaya. Ina haɗe wanda suka yi da ƴan mata da lalatattun ƴan Tijaniya da ƴan ɗariƙa kadiriya, lalatattun gurɓatattun da suka haɗe kai da ƴan izala, wai za a taimaki aƙida, wai za a taimaki annabi, wai wani ya ɓatanci ga annabi. Me yasa to yau ga mai ba shi babban bokan munafikin da ya kukkulla abin a gwamnatance, shine ya fito yake cewa lalle malaman nan na Kano yau in ba ku yi lalle in ba ku yi magana ba to mun gano a sha'anin Abdul Jabbar da akwai magana. Wai sai yanzu ya gano da akwai magana. To me yasa a nan ba ku haɗu ba? Ai mun gaya mutane ba haɗuwar Allah bace. Haɗuwar ɗan salafiya da ɗan ɗariƙa ta ai ƙarya ce ma dama. Wanda yake zagin iyayen annabi da mahaifan annabi, kai ko ba haka ba? A cikin su wannan yaron da ya rasu shi Mas'ud Hotoro, wanda a baya abokina ne. Shi Mas'ud har maulidi ya gayyace ni, maulidin Allah bai sa na samu damar zuwa ba, na tafi Bauchi a wata shekara. Maulidin shi da yake yi ma Nana na Aminatu yake yi, uwar mu'minai. Yau sai ya haɗu da mai zagin na Aminatu, da mai kafurta ta, da mai cewa iruta, da shi da yake maulidinta. Su ba ma na annabi ma ba su yadda da yi ba maulidin, shi kuma na Aminatu yake. Wai sai suka haɗu, wai za a taimaki annabi. Ai kai ka san ƙarya ne. To ga kuma abin da yake faruwa. Dan haka wallahi tallahi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole a ji mu, kuma dole mu iyayen mu darari a sha'anin manzon Allah. Kuma muna gaya musu ba wani dan da muke jin tsoro. In har kai da zaka fito ka ce aqidar ka ce, ka ci mutuncin annabi irin wannan rashin albarka, ka dinga terere, wai ka san sunna, ina sanin sunna, ina tauhidi? Abinda Allah ya faɗa akan annabi, daga murya in kai wa manzon Allah lokacin da ake magana da Abubakar da Umar ake yi. Yau zan kama sunan su gaya dan ta annabi ake ba ta su ba. Sayyidinan ma yau ba zan ce ba. Ai daman sayyidinan duk wani ma da kaga mun gaya masa kara ne. Kawai annabi ne sayyidinan na haƙiƙa. Duk wani sahabi da kaga mun ce sayyidina wane kara ce. In za ku ce na zagi sahabbai ku kara ce.
Wacce nassi ne sai ka ce wani sayyidina, kuma sayyidina ma mu ne muke faɗa, su matsiyata idan da suna Aisha, Abubakar, Usman, kamar abokanansa haka suke faɗa. Mu ne muke sakayawa mu girmama su, mu ce sayyidina wani, sayyidina wani, maulatuna wani, ummul mu'minina na kaza. Su gaya suke faɗa, wai su ne masu san sahabbai ba mu ba, su ne masu girmama sahabbai ba mu ba. To la tarfa'u aswatakum akan Abubakar da Umar ta sauka. Allah ce wallahi in kun ƙara daga murya akan a gaban Annabi na sai na lalata aikin naku, bana buƙata. Amma ka duba yanda yake cika baki yake ƙarya, ba ma so ya mutu. To wa kake gaya wannan? Ku ba hankali, za su fito su gaya muku wacce irin mutuwa Annabi yayi. Za su fito su faɗa yi. Za su gaya muku wacce irin mutuwa annabin yayi. Bayan ya mutu ya gawa annabin ta zama, duk akwai anasi sun rubuta. Sun faɗa ko? Cewa annabi ya rasu yana kakaci. La ilaha illallah. Naka suka faɗa. Duk anasi haka yake. Ƙwarai fa hadisin Waki'u da Abdullahi dan Bahi cewa lamma mamata Rasulullahi lam yudfan hatta raba batnuhu wa anta cikin sirau. Cewa sai da gawar manzon Allah wal iyazu billahi ta kumbura, ya tsansa sai da ya fara kaza da kaza sannan aka binne manzon Allah. Wannan baki da yan izala bace, akwai wani dan iska a cikin su da muke jin tsoron sa? Babu shi. Duk wanda zai taba manzon Allah kowaye a cikin su, ko farar bata ko baka fata ko na sama kai ko mala'ika ne zai taba manzon Allah, ba ma tare da shi. An fahimta? Ta inganta a ce mala'ika ya taba annabi, ba ma tare da shi. Barantana Allah tsare su. Wannan tafridi ne, magana ce ne ta ilimi a Qur'ani akwai misalanta, kana hawa kai kuma Allah kaɗa maka duka da hujjoji. Dan ka gane zurfin mu ma a manzon Allah. In ku mahaukata ne akan annabi, to lallai mu ma muna da irin tamu jazabar da shadahatun a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da za ku yi maganganu na hauka da kiyayya akan manzon Allah, mu kuma za ku ji maganganu na soyayya da za su gigita ku da ba ku taba ji ba akan manzon Allah. Wai musulunci yana da amfani ma ba annabi? Addini yana da wani amfani ba annabi Muhammadu? Me amfanin da babu addinin da babu annabi Muhammadu? Me za a yi da shi? Sallar da ba annabi me amfaninta? Azumin da ba annabi me amfaninsa? Tahajjudin da ba annabi me amfaninsa? Gemun da ba annabi a kasansa me amfaninsa? Ballantana ni kirkiran dage wando me amfaninsa? Tafsirin da ba manzon Allah me a cikin sa? Ko Qur'ani in za ka karanta shi ba annabi, gwara ma ka daina karantawa. Wannan shine abin da suka faɗa. Inda wani ne yayi wannan maganar da ka ji daɗi. Dan haka muke gaya wa ƴan uwanmu da suke taya kanmu nan, ba abin da ƴan uwana ƴan dariƙa ba sa yi, kuna gani ai a kwanakin baya ina kuma gashi kowa yayi shiru saboda wai mutuncinsa. Mu namu banza ne akan na annabi. In dai mutunci ne ba mu da shi, na annabi ya zauna. Yawwa, wai dan su kare mutuncinsu, dan su kare abincinsu, dan su kare baka da matsayin komai, ana taba annabi ka kasa yin magana. Da haka kalubalen malaman duk da suke fita maulidi ne, wajibi ne ina ba su sako da babban murya, kowa a makarantarsa ko a ƙofar gidansa wajibi ka saka sifika ka mayar da martani ga wannan rahin mutunci da aka yi wa manzon Allah. Muna ganin su abin da suke a duniya ma sai su yi gangami su ta yadawa. Dan haka wannan ita ce salafiya, wannan ita ce wahabiya, wannan ita ce izala, wannan ita ce kuwaisiriya. Abin daman da ya hada su da Zulkhuwaisira kwabo da kwabo shine rahin mutunci a haƙƙin manzon Allah. Gashi nan kuma suna magana da duk mumini ya ji sai yayi hawaye a gaya wa annabi irin wannan. Ko makin annabi ko a bakin wannan manyan munafikan na zamanin annabi an ji irin wannan maganganu. Amma gashi nan suna yi. To abin da yasa muka yi haka, su da suka zata dagar za su iya ta. Ai kaga na ce muku a jiya wada'atil harbu auzara ko shekaran jiya. Na ce muku to magana ta ƙare, tunda an shiga gorace gorace an gagara a fito da ilimi, an gagara da hujja, sai wani abu na shirbici na maganar tufa na maganar tsimma, na ce magana ta ƙare. Ganin wannan abin na ƙara razana ce dole a hannun agogo da baya. Wa in uttum udna, dama mun faɗa in dai an yi wa annabi wallahi sai mun tanka.
In kuma da gaske suke da suka tayarwa wani hine yake taba janabin maza, kuma meye ne rigimar Malam Abdul Jabbar da suke da shi? Duk wannan mugunya ne, duk wani abu da suka ga sun gaya annabi kabisa hankali za su gaya ma a riwayar da suka gani. Wannan riwayoyin dole mu tawaye akan su, dole mu yaki wannan riwayoyi. Riwayar cewa annabi ya mutu yana wayyo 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 a Bukhari take, innal mautu sakarat. Kuma banda Bukhari ba wani malamin hadisi sama da hi da ya santa babu. Na kuma cika bakin in cika baki ne sace shi, inda akwai dan da ya isa a cikin yan salafiya kakaf ya faɗi wani malami da ya girmi Bukhari da ya ce annabi ya rasu yana wayyo wayyo mutuwa tana da raɗaɗi bismillah. Duk wanda ka ji ya faɗe ta to a wajen sai sani ya aka yi shi ya sani. A tambayi wanda annabin ya cika a hannunsu mana, ba sun ɓoye ba, sun san annabi ya cika a hannun Imamu Ali, suka ɓoye aka mayar da abin shi an ci fito da shi ya zamto zagin sahabbai. Aka ɓoye aka yi riwayoyi na ƙarya cewa ya rasu akan wai karankarmar Nana Aisha. Ba haka ba ne wallahi, ya rasu a gaban manzon Allah ne, a gaban Imamu Ali, ba wanda ya sani sai Imamu Ali. Maganar aje a gaya wa masu inkarin rasuwar manzon Allah, Imamu Ali ne yasa Al-Abbas bamban je ka gaya mutane annabi ya rasu. Lokacin da manzon Allah ya wafati, Sayyidina Abubakar bai ma sani ba, shi yana can as-sulhu, shi Bukharin ya faɗa. Aka juya al'amura dan a tambayi wanda aka yi a gaban su mana. Shi ya wanke manzon Allah, shi ya binne manzon Allah, amma suka zo suka kirkiri riwaya ga yanda aka binne manzon Allah. Annabi ba a binne shi ba sai da yayi kaza da kaza da kaza. Duk wannan aqida su ce. Kuma wai wannan ce ta saka ba za a roki annabi ba, ba za a yi tawassuli da annabi tunda yanzu babu shi. Kun ji ya faɗa. Kun ji da bakin su sun faɗa. Ai illan ya mutu, ma'ana tasirin annabi ya ƙare. Ai ko waliyi ne in ba shi da tasiri bayan mutuwarsa, dan a rayuwarsa yana da wata tasiri da albarkarsa an ganta a rayuwarsa, bayan rasuwarsa ba a gani ba, ai bai cika waliyi ba. Ka ganin waliyan sai sun mutu sai a gane waliyan, albarkarsa sai ta daɗu ta fita suna raye, baranta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan haka har yanzu dai ba su zo ta yin da nake musu ba. Ran nawa ko ta tasha da ta gayyace ni kwana biyu na yi a program kuma na yi musu ƙalubale a duniyance. Bana magana da wayannan yan daudin matsorata da suke kusa da ni. Da na yi magana suna ganin da su nake. Ni yanzu muryata ta fita ƙarfin guru. In na yi magana kakab da Najeriyan nake yi. Kuma su yan izalan sun sani. Kuma su masu kalubalantar na tura musu kalubalen nace gani bismillah. In dai akwai wani ilimi da zaka fitar a cikin wannan magana da wata kariya da zaka bayar, ka ce wannan ba cin mutuncin annabi ne, ba zagin manzon Allah ba ne, kare mu gani. Mutum yana ƙara nanatawa, gashi yana samun mabiya suna ta ƙara faɗa suna ƙara nanatawa. Ka ce kuma wannan ba cin mutuncin manzon Allah da aka ga masa aka ce ka taɓa janabin manzon Allah ba, ce ai haƙuri ba, ban gane haka ba. Ni na yi ne da kyakkyawan niyya ba dan abin da kuke nufi ba. Ya faɗi haka, ya ce na faɗa duk bala'in da na shiga bana buƙatar sa. To mu ba damuwan mu waye mun tilasta su sun buƙaci annabi ba. A'a, ai daman sun kwashe kayansu a gaban manzon Allah. Dan mu gaya maka annabi sallallahu alaihi wasallam baka isa baka taba shi ka sha lafiya, dole he mun ma ko baƙaƙen maganganun da za su hana ka bacci akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ba mu da wani hutu ka taba manzon Allah. Wannan ita ce Uhudin mu da Badaran mu da Kandakon mu da Hunainin mu, duk ita ce a nan. Wannan bayanin da muke yi iya Badar din mu ce tunda lokacin Badar ya kubce mana, iya Uhudin mu ce tunda ba mu zo lokacin Uhud ba. Ko Uhud akan mutuncin manzon Allah aka yi shi. Ko Uhud dan a tsara mutuncin manzon Allah aka yi yaki guda. Amma yau ga su suna wai da sunan wai su musulmai ne, suna banzatar da sha'anin manzon Allah, suna nuna annabi bai isa ba, suna nuna annabi bai kai ba. Dube yanda suka dinga yi akan sayyidina Buhari radiyallahu anhu. Naji kun yi shiru. Ha, ya kuka yi shiru? A sayyidina Buhari shugaban kasa mai sauka radiyallahu anhu. Ku duba maganganun da suka yi mana. Ka isa ka faɗi wannan magana akan Buhari ba su tayar maka ba. Wannan maganar da suka gaya annabi a wancan lokacin, in ba yanzu ba da suka ga uwar bari. A wancan lokacin ko shugaban ƙasa da bai hau kujerar ba, in ka nuna bai isa ba, Za su ce kai ba mumini ba ne ba ma, kai ko dan kwalamihi ne ba kai ba, za su ce ka fita daga musulunci. Amma duba abin da ake gaya manzon Allah, sun yi shiru, ba su cika munafikai ba. Munafikai abin da zai hana su kafircin su zama kafiran sak, ai kawai sallaci ai. Sallaci. Eh, amma ka sani ai shi munafiki ai gaba yake da kafiri ai. Ko wutan ma Allah ce sai ya fara sa munafiki zai sa kan. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Da haka muna gaya musu ba a haifi wani ɗa da za su yi magana ta zarafi ga manzon Allah ba, ba za mu mai musu martani ba, babu shi, wannan ɗan ba a yi shi ba. Dan ba mu da wani abu a filin nan, a sararin nan ba wani abu da muka ajiye shi. To me muka ajiye? Ko mun ajiye ma akan manzon Allah, ai za mu da daɗin rai ma za ka bar duniya. A cikin sakan ɗaya in Allah yana buƙatar ka za ka tafi. To dan haka mu ba wani tsoro akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ba wani muke nufi da tashin hankali ba, amma dole mu fito mu yi karatu yanda suke da yancin su yi darari in abu ya musu daɗi, haka mu ma muke da yancin mu yi bayani, mu yi karatu dan al'umma ta gane. An fahimta? Kuma ni a tunanina kamar ita kanta kanan wato Allah ne ke nema tsine mata. Dan bana tunanin waɗannan da za su yi da suke magana nan, bana tunanin halaliyar ƴan Kano ne ƴan badala, sai dai haure. Sai dai haure. Ba ƴan badala ba ne, ba ciki, ba ƴan ƙwaryar Kano ba ne, ba ƴan ƙwaryar Kano ba ne. Amma a ce mutum ya fito wai har ya dinga a nuna wa duniya, kuma har ya dinga tahaddi in an isa a zo a kama shi, shi ya faɗa. To shine abin da muke ga ƴan uwanmu ƴan dariƙa, ku taho mu zo fa mu bawa annabi kariya ta hakika. Shehin nan muna ƙaunar su, muna san su, abin da suka kora mu san manzon Allah, amma kun zo kun toge a waje ɗaya, sai wasa suke da hankalin ku. Wannan ba yana nuna ko ba a ƙaunar, to dole ne ma an gaya ma sai an kaunace he wani da wani addini ne, dole ne sai an kaunace. Kawai dai abin da aka ce kakkai gaba da shi shine addini, ko kakkai gaba da, amma ba dole ko kuma sai ka bi ko ka sallama wani, ba wani abin da yasa ba abin da ba nasi akan wannan. Wanda nasi yake kan dole a zo a yi masa muwalati ɗaya ne, shine Annabi Muhammad. Ku taho mu zo bayan Allah nan, duk abin da suka koya mana shine natijar yau muke yi. In har zaka ta karanta diwani, kana karanta ishiriniya, a ƙarshe baka da irin wannan fitatar akan manzon Allah, ka tambayi zuciyarka da kake karanta, ƙarya kake yi. Ba su da wani amfani karanta da kake yi. Ai daman sun karantar da mu ne dan mu samu kishin manzon Allah. Yanzu za a yi wannan katobarar a irin lokacin su shi Shehu Ibrahim yayi shiru. Kana gani fa lokacin da aka yi aka samu wani ja'iri a zamanin sa ya ce ai mala'ika Jibril ma yafi manzon Allah daraja. Ai kaga wannan magana ita ai dama dama ce akan wacce ƴan izalin suke. Shi yana ganin ilimi ne. Yazo yayi rubutu, yayi darari, yayi magana akai. Har yayi rubutu ya bari yau duniya tana karantawa. An fahimta jama'a? To saboda haka mu kiran da muke musu su zo su daina ganin cewa wani abu ne na daban. A tsaya, amma yanzu a yan ɗariƙa nan namu akwai wanda in ya ganka ma baya son ganin ka, amma kuma daga an taɓa annabi kai zai tuna. Ko ba haka ba? Dan haka an taɓa alfarma Shehu ne bana magana. Kawai in ka taɓa annabi zan ci ubanka da dalili. Wannan shine kawai. Ko ba ka ba? Tunda mu an ce ba ma ƙaunar Shehu, wanda ku masu ƙaunar su he su zo su tare shi. Amma mu akan annabi babu bari. Ni shine manhajin da na dawo a kansa, kuma a kansa zan tafi. Yayin in karatun za a rufe. Kawai mu akan annabi sak muka tsaya, shine addini. Kowa ya taho kawai annabi mu za mu kare. Yawwa, an fahimta jama'a? Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai yi magana a kansa, wallahi mu yi shiru ba mu yi maganganu ba. Dole ne za mu yi magana, kuma wannan magana matakin farko ce. Akwai program da duniya za ta kalla da za mu yi da tahaddi da kalubalen da za mu. Ai su wanda suka zo suka yi rahin mutuncin, ai na gaya wa hatta su yaran nan na Bauchi, na gaya musu, na aike musu sako, Nace ku kuna ta cewa ku ne yan dariƙa, ku ne masoyan annabi, kuna cika baki har wasu ƴan iska ƴaƴan zina su zo su daga Sakkwato su cika muku baki su ce in kun haifi uwa ta uba ku fito, a rasa ɗan da ya iya motsi a cikin ku. Ai ba rigima za ku yi ba, ba kokawa ba. Magana ce har tayi suke muku, ku fito za mu ƙara muku wasu maudu'in, kun ce za a yi tawassuli da annabi, ku zo mu yi muƙabala, ba a tawassuli da annabi, ku je ku ba wa ƴan banza kashi da ayar Qur'ani, kar ku da nassin hadisi ko ɗaya. Barantana a shiga rigimar inganci ko rahin inganci. Maganar tawassuli ko a Qur'ani ka tsaya ba haika ka da su. Sai duniya ta san makareta ne, makiya ne na manzon Allah. Duk wannan abin da kaga suna magana akan manzon Allah ba wai ilimi ba ne, wallahi tsagwaran kiyayya ne. In kan sun ce ba a tawassuli da annabi ba wai wani ilimi ba ne, ƙarya suke yi. Kawai kiyayya ce ta annabi. In an kama sunan manzon Allah ana sallah ka a masa salati ba wai ilimi ba ne, kawai kiyayya ce. Duk wani abu da kaji suna magana na manzon Allah kawai kiyayya ce ta sa, ba wai dan a gane wani abu ba ne ko dan a taimaki tauhidi ko dan a taimaki aqida, ba babu. Kiyayya ce kawai. To ga ta dai Allah ta'ala ya nuna su a idan duniya. An yi abun nan gashi yanzu wajen sati ko fiye da sati, kuma karuwa suke ta yi, ƴan uwan suna nutsa cikin maganganun, amma ji kake yi wayar wani tana magana, amma ji kake yi shiru, ji kake yi shiru, babu wani motsi. Aka ce shiru ma Rabi, har can shiru shiru, ba wanda ya kalubalanta. Annabi ya zamto haka arha jama'a. Ina za mu je? Wannan irin addini muke muke jiran wani ya shigo? Wai wannan wai malamai ne, wai za su yi da'awa kuma wani ya shigo. Da haka na gaya muku, yan izala masu kwakwalwar tinkiya ne ko kwaɗina, kwakwalwar su karama ce, su kawai kullun yaya kawai musulmi, su ba su da wani hammin wanda ba musulmi bai gane musulunci. Dan bana tunanin da wannan maganar zaka kawo wani ka sai masa kuma gobe annabi mai daraja ne, za su ma dariya. Eh, ba ma tunanin yanzu kafiran nan za su fito su yi wani katun ko wani abu na cin mutunci ga manzon Allah, kuma ka ce za ka yi magana kai dan izala, dariya za su ma. Za su nuna taya ka suka yi, kai da kake yi kuma aka taya ka. Ai Allah na tuba, ko wani abu ne na ilimi ai a fitar da shi cikin usulubi da yanzu ina maganar yanzu za su zo su yi maganar la tarfa wa aswatakum fawqa sautin nabi. Ka duba abin da yake yana daka tsawa, ya mutu kaza, ya ba wa ɗayan shi ma ƙara maimaita ke ba ma taimakon Inyasi ba. Wannan fa duk ƙarya suke, ba sa taimakon Inyasi, ba sa neman taimakon Inyasi. Daman kai da baka neman na annabi ma me hika kawo na Inyasi, na Jijani, na Jilani, na Dan Fodiyo. Daman wai abin dai da ake so a dirawo annabi ne, shine wai bara a zo a tan. Eh, in kai magana ya ta kan shehun ne kai magana, ƙarya kuke yi, mu ba akan su muka yi magana ba, akan annabi muke magana. Mu akan annabi muke magana. Ai in ana babbaka giwa aka ce ba a tasawuf. An fahimta? Dan haka wannan shine iya abin da zan iya faɗa. Akwai wata kalma da yayi na cewa duk wanda ya kira annabi yayi shirka. Ce Allah sarki, mushrikan daga sahabbai za su taso. To dai kuwa. To shine ni matsalar su da ni. Eh, suna ganin sun faɗi ilimi, in na faɗi abin da yake shiyance kuma shine rigimar. Yanzu dai kaga sun faɗa sun ce ya faɗa yana cewa in ka faɗi sunan annabi, ka kama sunan duk wanda ya kira annabi ya zama kafiri, ya zama murtadi. Ga riwaya tana nuna za a je kiyaman nan sunan wa za a kira, izhabu ila Muhammadin, kuma za a je a ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sunan wa aka kira a lokacin? Shine ba wai ilimi su suke fitowa ba, kawai hauka ce tsantsa. Sai an yi magana ta ce an musu gorin ilimi. To ina ilimi ga kai? Duk ilim, duk jahilcin ka, in kana san annabi, wallahi gwara kai da wanda iliminsa ko ya kai na Bal'ama dan Ba'ura. Tunda shi Allah ya faɗa mai ilimi ne. Watula alaihim naba allazi ataina wa ayatina fansalaka mina fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-gawi. Ko iliminka na dan Ba'ura ne kare na annabi, ai sunanka banza, larabcinka din banza da wafi. Abu Lahab bai fi ka iya larabcin ba, hi ba dan Laraba ba ne ba ma.
Amma da ya rabu gari da annabi ga abin da ya kare, ga yanda ya kare. Ni ko sallallahu alaihi wasallam in izala suka ga annabi, ni he na ji ta wata iri. A'a, to wannan irin sallallahu alaihi wasallam kuma ya wanda kake gaya wa irin wannan maganganun, ko sa'anka ba za ka gaya ba, ko abokinka. Yanzu duk wanda aka gaya wa a cikin sa aka kama sunansa aka ce wani ko shi din banza aka faɗa, to za a ce kila he police ce za ta raba ku. Amma ga ta kuma suna faɗanta akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abin da suke faɗa shine abin da suke faɗa, ba zai annabi ba shi da wani amfani. Kaga magana da suke duka tana fitowa cewa annabi ba shi da albarka ne, ya zubi gashi tana fitowa cewa annabi emblem ne, kamar wasiƙa ce aka baka, in ka zara emblem din suka ce me za ka yi da gidan? To gashi annabi kamar kowa ne. A nan sun faɗa a wannan shalkwatar ta tsiya, sun faɗa sun ce yana da ido muna da ido, yana gani muna gani, yana da hanci muna da hanci. Aka yi magana gaibu suka ce to ya san bulan da adadin bulan da yanzu annabin ya san bulan da aka adadin bulan da aka gina masallacin nan da yanzu annabin ya san irin fentin da aka yi wannan masallacin. Amma injiniya ya faɗa kuma. Wai wannan wai kalma ce wai ta soyayya ga manzon Allah. Allah wadai. Da haka jama'a, wannan shine abin da muke jan hankalin mutane akai, kare manzon Allah ibada ne. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah ya isar maka da kuma mu'minai ya rasulullah. Da haka duk mu'mini ya taba manzon Allah dole yi magana, kuma dole ya kare ya mara wa manzon Allah baya. Da haka wannan shine jihadin mu da za mu iya, muna tare da manzon Allah. Ba a haifi dan da zai yi magana ba a sha'anin manzon Allah yana mu, sai dai idan ƙasa ce ta rufe mana ido. Amma muddin muna numfashi, duk wanda ya motsa akan annabi mu ma za mu motsa. Ka faɗa mu ma mu faɗa, har mu je lokacin da to ba ma an zo lokacin ba, ba gahi ba sun yi shiru. Yanzu kakab garin nan na musadi, duk ƴan izalan garin nan kakab mazan su da matan su, mahaukatan su da masu hankalin su, sai dai su mun sharri. Amma warwarewa da ilimi babu, kadai ni kadai na danke su. Yanda ka san Allah ya ce inna la yumsiku samawati wal arda an tazula, haka na riƙe su kakam, sai dai sharri. Magana ta ilimi babu dan da ya isa yi. Ai dan kun ji a kwanan nan ƙarshen abin da yi. Kun gani dai ga abin da yi. Magana ilimi babu. Da haka na ce muku su je kasa kaza, su je kaza, kallon fulawa za a je a dawo. Me ilimin da babu annabi a cikin sa, me amfani? Babu kaddara annabi, babu girmama annabi, babu mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan irin rayuwa ce wannan. Wai da sunan tauhidi ake wannan. Wannan abun kunya ne a idan duniya. Allah ta'ala ya kunyata su gashi karara. Ta duba karara. Duba kadiyar Malam Jabar, wanda shi gashi tare da sun daddatso ba wata kalma ɗaya da suka datso da bai yi maganin ta ba. An nasabta wa annabi kaza, an ne da annabi kaza, haka yake faɗa, suka ce amma shi ya zaiga. Ga wanda kuma yana cewa an faɗa shi kuma an yi tsit. Dan Allah wannan irin addini ake? Eh, shi wannan yana na faɗa na kuma maimaitawa. Eh, shi kuma wannan yana sun nasabta wa annabi ga wurin a gani. Allah yana ta biya karatu. Allah ka iya mana. Ma salisu. Na'am.
Wata ne yake cewa fa wai duk da ba sa tare da Malam Abdul Jabbar, shi ma ya ji labarin na ce ya yi.
Kwarai na ji, ya ce wai wani dan dariƙa ne ke faɗa wai ai inda wannan maganar yanzu za a kai wa Malam Abdul Jabbar ita, duk da dai ya kore ya ce mu ba ma tare da shi, ba ma tare da fahimtarsa, amma dai inda za a kai masa wannan maganar wallahi sai yayi raddi. Kaga wanda ake ganin cewa shi makin annabin ne, yau kuma me dama aka ce in an ki menene an yawa, to gashi dai Allah yau kuma har an fara neman sa, wayyo wayyo ina ma shine da zai shi kadai ne zai yi gunji. Shi sa muke ga yayan dariƙa Wannan san da muke masa, in baka so shi ba ma sai Allah ya fushi da kai. Saboda aikin da yake yi wa addini a yau karara a sararin Najeriya da Afirka, ba mu ga wanda yake wa musulunci irin wannan. Ba mai da ra'ayi wa musulunci wannan aiki. Kowa ya yi shiru, ta ajihunsa yake yi. Shi ko baya yin ta ba dan rayuwar ma a karatu ta tafi. Akwai ranar da na same shi a library, lokacin baya ganin mutane, ya ji an ce ni ne, ya ce in shigo. Wallahi lokacin ya buɗe mujalladi ya fi 100. Da ya shara ya leka wannan littafin, ya leka, ya ce Ibnu Taymiyya ne wata ƙarya in ke bin sa, sai da na bi littafi 100. Kuma a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi, duk rayuwar ta ƙare a Annabi, ka zo ka ce ya zagi Annabi, kana tunanin Allah zai baka? Yanzu gashi yau Allah ya kunyata ku, matsiyata kun yi shiru. Ga masu zagin na haƙiƙa sun yi, yau Allah ya kunyata ku. Rayuwarsa gaba ɗaya ta ƙare. Ka duba lokacin da Jafar ya ce la ilaha illallah a Kano, ya zo ya faɗa, ya ce ba zikiri, duk wanda ya ce ba zikiri ba ce. Shi kaɗai ya iya fitowa. Ya fito a ƙarshe ta kai ga ya raba musu likafani. Ya hau doki ya biyo ta bakin gadon ƙayan. Ana kunzuma la ilaha illallah, kuma ba ɗan da ya motsi cikin su dan a tabbatar da la ilaha illallah. A lokacin ne ya tashi wa Aliyu Harazimi, Allah ƙara rahama a gare shi, yake cewa inda ina da lafiya a lokacin da zan tashi in dafa musu. Saboda hailala ce da rayuwar mu ta ƙare akan ta, yau aka ki wani ɗa a Kano haure ya zo ya ce wai ba zikiri ba ce. An fahimta? To gashi yanda Allah yake biya karatun, ba a je lahira ba ma Allah ya gama karatun. A duniya Allah ya rufe bakin ku, ya nuna ku makaryata ne, ina cika bakin Annabi, har da wani wai yana nan wanda ya zagi baban nan nasa akan mumbari. Ka dinga zagin Annabi? La Allah tsine masa, zagin Annabi. Allahu akbar. Yau kuma ga masu zagin Annabi ce na haƙiƙa. Wannan abin da aka ko wannan kazanta ce ake kore Annabi. In ka shirya zo a kore masa da kai, in baka shirya ba je ka ta gaya masa. Amma duk wata riwaya da ta taba manzon Allah babu mu babu ita. Zancen ka ce mana littafi kaza komai a cikin sa ingantacce ne, zamu ce wa ya faɗa. Mu abin da Allah ya faɗa cewa Qur'ani ne kadai babu ɓaci a cikin sa. In kana son ka ce mana ga littafi da ba ɓaci a cikin sa, to sai dai ka gaya mana daga bakin Annabi Muhammad ko nassi da wahayi daga da Allah ta'ala. A duk malamai, kai ka kai malamai ilimi ne, kawai nassi muka ce. Qur'ani nassi ne nuna shi. Inda akwai wani littafi da babu ƙarya a cikin sa, gaya mun waye ya ce babu. In malam wane ne, ai ba a turo shi ba, da ba shi ma za a yi musulunci. An fahimta? Daga wahayi sai Annabi Muhammad, tafintan wahayi na hakika. Wannan shine maganar da muke. Saboda haka Allah ta'ala bai mana tsoron da wani da a yau zai zo yayi ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi maganganun. Ai lokacin da suke ta yin abin da suka ga dama akan malam da kuna ganin mu shiru muka yi, dole ta sa muka yi shiru. SS da wane ne suka ta zuwa, har sai da nayi musu maganar da kamar za su yi hawaye sannan suka daina zuwa. Nace ku yanzu kun san ma me ake tausayin ku nake, da har wasu za su dinga sa ku ayi musu magani na ni da nayi me. Nace ai da za ku iya hada ni za ku yi da su. Ba sun ce a can ba a nuna ba, ni su hada su ce ban nuna musu wajen. Su hada ni za ku yi da su. Ba ku zo ana tuna ta sa ku kuna ta far har da wani yana nan wanda ya sa su hoto na gwamna kai maganin sa, kwamitin shari'a na guru, wane ne wane ne wane ne wane ne, ayi waye ayi magani. Nace fa dagar yayanka na hana sakat a ilmance, to yayan naka zaka turo yayi magani na ba hukuma ba. In kai wannan ai ka nemi taimakon wani, kuma ba a neman taimakon wani sai na Allah. Ya kai ka nemi na wani. Ba neman taimakon hukuma ai, sai na taimako ai kawai sai na Allah. Eh, sai na Allah za a nema ai. Eh. Allah kenan. Ai haka Allah yake hisabinsa. Tun a duniya gashi Allah ya hisabi. Allah ka iya mana. Allah ka magance mana. Ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Shi yasa za ku ga kullun in nayi karatu hatta a wajen maulidai yake cewa Allah ka gaskata mu cikin soyayyar da muke manzon Allah. Saboda shine tashin hankalin.
Ba da awar ƙaunar ba, yadda Allah ya gaskata ka da gaske kake. Har aje lokacin da Allah zai ce duk ƙarya muke. An fahimta? Dan haka mu ta roƙon Allah ya ƙara mana sabati da kuma gaskata mu cikin ƙaunar da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muke karanta akan manzon Allah, ko an karanta ko iyaye ne ko wane ne ko wane ne akan manzon Allah, to kuma barantana wanda ba uwa ba, ba uba ba, ba ɗa ba, ba wa ba, ba ƙani ba, ba za ka raba gari da shi ba. Allah kai mana magani. Allahumma la ta'khudna bima fa'ala as-sufaha'u minna, in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha', anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Wannan ita ce addu'ar da za mu ta yi. Allah kakka kama mu da laifin da wawaye suka yi. Allah kakka kama mu. Da yanzu da ba dan annabin ba, in Allah ya kalli wannan kalmar da aka yi, ya kuke wai me kuke tsammanin zai faru? Jama'a, me muke tunanin in yanzu Allah zai kalli wannan kalmar? Mu ba ka ajiye kowace ma ka kalli wannan. Ka kalle ta wacce aka furta ta jiya ko yau ɗin nan. Kalle ta abin da ake yi wa annabi. Ma sabo bidiyon zaka kalla kaga yanda suke yi. Cikin jin daɗi da shewa ake gasawa annabi magana. Wannan shine musulunci, wannan shine tauhidi, wannan shine aqida, wannan shine tsira. Allah ka iya mana. Na'am, man san tana magana kace akwai. Na'am? Eh, ba rufe ba. Ai wata addu'a ce nace a dinga yin ta a bashi. Eh, ta Allahumma la ta'khudna bima fa'ala sufaha'u minna. Ko baka ba, Allah kakka riƙe mu da laifin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Allah kakka kama mu da wannan. Albarkacin shugaba. To a taba an jasha. To a bashi wannan. Bismillah Mustafa.
لا إله إلا الله، لا إله